Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 29. Sun sha hira kafin suke katsewa ta bar ta cike da tunanin abin da ta faɗa cewar su janyo ‘'yar uwarsu jikinsu. To ita ta ina za ta fara wannan lamari? Bayan Abi bai san cewa sun san da maganar ba. Yarinyar da kanta menene halayenta, shin tana da ra'ayin kasancewa da su a matsayin ‘'yan uwanta? Bayan sallar magariba ta shirya cikin wando da rigarta na sport. Ta saka takalmanta tun a nan kafin ta ɗora hijab ɗinta dogo har ƙasa ruwan ja mai duhu. Sallama ta yi wa yaran shagonta, ta harhaɗe kuɗaɗenta tas sannan ta fito daga ciki. Buɗe mata ɗaya yayi da gudu sannan ɗayan ya zagaya ya shiga wajen direba, ita kuwa ta shiga baya ta zauna. Ɗaya ya zauna gidan gaba suka ɗauki hanya. A hankali ta musu bayanin inda za su fara zuwa. Suna zuwa ta ciro jaka 10 ta miƙa wa na zauna, ta umarce shi da ya yo mata nama leda biyu a saka tukunya a ɗayar mai zafin gaske. Fita ya siyo naman ya dawo yana ƙoƙarin ajiye mata. Mai ɗauke da tukunyar ta ware ta miƙa masa ɗayar ledar. Don ɗan murmushi ta ce, na san ba ku ci komai ba ko? Ku ci abinci mana, kuma ina dalilin wai wannan kamewar ne? Kun ga dai ni ƙanwar ku ce, ba ruwana, ba abin da zan muku, ku ci abincin ku mu je state ɓangaren basketball a can zan buga ball yau. Kasancewar ta yi bayanin sport ɗinta har ma Ami ta amince, sai dai ta faɗa mata cewa lokacin da aka yanke mata kar ta sake ta wuce sa a waje. Ya saka ba su yi gardama ba. Sannan alkhairin da ta musu ya saka suka ji daɗi don wallahi yunwa suke ji. An ba su kuɗin abinci fa, kawai ba damar su motsa ne yau suka fara aikin nan ne, dole haka suka wuni da yunwarsu. Suna ƙarasawa ta cire hijab ɗinta daga cikin motar take hangen wajen. Train ɗin ba shi da datti ko ɗaya. Shi train ɗin ne bai cika samun mutane a ciki da dare ba. Da yamma aka fi basket a samansa, idan dare yayi sai ya zama na 'yan gayun 'yan ƙata da samarin su ke zuwa su yi zancen su a nan. Ɗaɗɗaya za ka gani a saman wajen sun zo buga basket. Shi ɗaya ƙwal ta gani da wata irin bal a hannunsa. Irin yadda yake juyawa ya daka tsalle ya jefa bal ɗin cikin raga ya saka ta shagala da kallonsa. Friend, ta furta a hankali, ashe kana basket, ta kuma tambayar kanta. Sai ta dinga jin wasan na ƙara shiga ranta irin yadda yake bugawa sai ka ce wani Jordan. A hankali take ƙarasa takawa har ta isa. Bata yi masa magana ba sai gudun da ta fara shi kuwa tunda ta tunkaro amintaccensa ke shaida masa ga wata na matsowa, idan kar a barta ta ƙaraso a tare ta. Yana fahimtar ita ne ya furta, barta. Gudu ta rinƙa yi cikin natsuwa da earpiece a kunnenta tana sauraron kiɗanta mai tashi a cikin sanyo ba kwaramniya. Sai da ta haɗa zufa jikinta sannan ta shiga cirewa ta ajiye saman abin zama. A hankali ta ringa ƙarasawa inda yake buga bal ɗin, shi ma ya haɗa zufar kamar mai aman. Amma ya kasa bari, dan ba yanzu yake bari ba, sai ya gama bugawar yake zuwa wajen hutunsa ya ɗan huta kafin ya yi tafiyarsa. Yi yayi kamar a lokacin ya ganta, ya juyo yana ɗan doka bal ɗin tana dawowa hannunsa yana kallonta. Shamatar ta ya cillo mata da sauri ta tafe bal ɗin, ita ma ta shiga ɗan dokawa tana tunkararsa. Fahimtar da ya cewa tana son ta tsine shi ne ta je ta saka ya saka shi ƙoƙarin karewa. Yana tarewa ita kuwa tana neman hanyar butun tun ƙarfinta. Sai da ya bari ta sha wahala sannan cikin sauƙi ya karɓe bal ɗin. Ya juya ya yi wani tsallen da ya saka ta zaro ido. Cike da mamakinsa daga inda yake ya cilla bal ɗin ta shige zuruf wato 3 point. Abin ya ƙayatar da ita, hakan ya saka ta shiga tafawa tana ‘yar dariya cike da mamakinsa. Ai kuwa nan wasa ya ɓalle suka rinƙa yi suna kasawa da gudu. Suna ƙilƙila dariyar da su kansu ba su san ta yi nisa har haka ba. Sai dai dariyarsu suke sha idan ya amshe bal ɗin. Bal ɗin na hannunta ya ɗaga ta sama da hannunsa ɗaya yana mata dariya kaɗan kaɗan. Irin yadda take daka tsalle tana faɗin ya tsaya dai ya ga ikon Allah. Sai ta kamo ya shagaltar da shi har ma ya kasance idan ta ɗaga tsallen kan tana dukan ƙirjinsa. Sannan da hannayensa ta saka ta daki ƙirjin nasa tana faɗin in ba tsoro ba baƙi ko rere mana. Idanuwansa ya lumshe ya kuma buɗewa ya sakar mata bal ɗin. Warta ta da gudun tsiya ta nufi ragar. Sai da ta ƙarasa ta wurga bal ɗin. Ai kuwa ta shige ciki, hakan ya saka ta sakin ɗan ihu na murnar ta saka sannan ta jiyo ta shiga kwaso shoki tana watsa masa. Daga inda yake bai motsa ba sai hannayensa da ya harɗe yana kallon ta. Murmushi ne ya subuce masa a lokacin da take kwasar shokin nan kafin ya ɗan girgiza kansa ya cire kansa daga dubanta. Yana ganin yadda mutanen da ke zaune suna zancen su suka ɗauki hankalinsu har ma suke ƙyaƙyata dariyar lamarin da masu yi mata tafin ta saka ɗaya ƙwal bayan tun ɗazu yake ta sakawa ta kasa sakawa.
Kansa ya ɗan girgiza ya juya ya nufi wata lafiyayyar kujerar da aka ajiye masa da ruwan gora da abin goge zufa fari ƙar, sai ƙamshin fitinannen turaren nan nasa yake yi, ya ƙarasa ya zauna. Ba dan ta ɗauko ta ƙara jefawa sannan ta kuma ɗaukowa tana kallon ta. Ta gane ba ƙaramar bal bace, irin waɗanda ake kawowa daga America ɗin nan ne masu tsadar gaske da ƙarko. Wajensa ta ƙaraso tana jin mugun kishi, don kana ganin fuskarta za ka gane ta sha wahala, sai shashsheka take yi sosai. Gorar wanda ya buɗe ya kafa kansa ya ɗan sha kaɗan take kallo. Ganin ya sha sai ta cire kanta a wajen, tana ganin yadda yake ɗan goge zufar jikinsa har wajen wuyansa. Bal ɗin hannunta ta nuna masa ta ce, "Bal ɗin nan ta kamfanin Kafto ce ko? Ko kofi ce?" Shi ma kallo ya yi kafin ya yi ɗan murmushi, wai kofi. Wato ba zai iya sayan ta ba take son sani ko? Sai ya ɗan ɗaga kafaɗinsa ya ce, "Ita ce, yayana ya siya min." Bakinta ta ɗan taɓe tana son ajiye masa, ya miƙo mata ruwan da ke hannunsa. Yana ɗan lumshe idanuwansa, ya shafa shafaffen cikinsa wanda ke ɗauke da wani irin gida-gida masu tauri irin na masu sport ɗin nan. Yana faɗin, "Yunwa nake ji, gashi daga nan zance zan je." Ruwan ta tsirawa ido, ta ɗan maƙale kafaɗarta ta ce, "Ka kafa bakinka a kai. Ka kafa bakinka a kai fa, kuma sai kawai ni ma in kafa?" Da mamaki ya kalli ruwan ya kuma kallon ta. Murmushi ya ce, "Da zan fito fa, sai da na yi brush, kuma kin ga ban ci komai ba, sannan bakina baya wari." Ita ma murmushin ta yi tana ƙara maƙale kafaɗarta ta ƙi amsa. Juyawa ta yi ta ɗaga hannunta. Su dama ita suke jira, sun ci sun yi hani'a. Ledar ya fito da ita ya ƙaro sai ya kawo mata, sannan ya koma ya zauna suna jiran ta ta gama su tafi, don su kansu an masu gargaɗin daga bakin inda lokacin zuwan ta gida ya ko da a sume ne su maido ta gida. Yanayin mamaki ya nuna a lokacin da take miƙo masa naman ya ce, "Amma kika ce min baki san sarkin garin nan ba, kuma na ga dogari guda ya kawo miki abu, ko dai ke ɗin ‘yarsa ce?" Da sauri ta kalle shi, sai kuma ta yatsine fuska ta ce, "Ni kuma zai haifa? Yaro ne fa. Bayan wannan ai ba lallai na san shi ba, ni ban taɓa ganin sa ba, kuma ko na gan shi ma ban san shi ba, tunda baya cikin tsarin mutanen da nake son mu san juna. Ɗan ami ɗina ne, ɗan ami ɗina ne fa." Tunda take magana ya tsira mata ido da mamakinta, kai shine yara? Inna lillahi. Sai kawai ya rinƙa jin me zai hana ya wanka mata marin da za ta fita hayyacinta har ta buɗe wannan muryar tata mai ƙwari, ta fasa ihun nan kamar an kashe ta. Yau shine wannan ficiciyar yarinyar ke ce masa yaro? Amshi mana. Ta faɗa tana ƙara miƙa masa nama. Shi ma kafaɗar sai maƙale kafin ya ce, "Ni ma bana ci. Na san ko kin saka a bakin ki ma." Da mamaki ta wangale baki tana kallon sa. Sai da ya ɗan haɗe fuska ya ce, "Amma me ya sanya kika raina sarkin garin nan bayan na ji irin yadda ake tsoron sa?" Kafaɗinta ta ɗaga ta ce, "Ni ma raina ne ai." Ido ya ƙara zarowa yana jin har kamar ƙirjinsa ya fara zafi yana kallon ta. Tabbas ya tabbata dole ya shaƙe ta ya ƙara sumar da ita a karo na uku a wajen nan. Bai idasa jin lalle dole ya hukunta ta ba sai a lokacin da ta ƙara ɗan gyara tsayuwarta tana duba agogon da ke cikin wandonta don tafiya za ta yi, ta ce masa, "Ni ban ma ga dalilin da zan nuna na san sa ba, bai min ba, ko a layin mutanen da zan iya jin nauyinsu ba. San mutumin nan bai min a cikin tsarin rayuwana ba." Miƙewa tsaye hakan ya bayyanar da irin tsayinsa. Shahid ya kasance namiji ɗaya ƙwal da babu irinsa. Yana da tsayi daidai misali. Shahid ba shanƙalele ba ne kuma ba rumbuɗeɗe ba ne. Jikinsa ya kasance jiki kamamme mai tsafta. Ƙirjinsa yana da faɗin gaske sannan cikinsa ba a shafe ba ne yake luwai kamar na mace ba, a'a. A shafe yake amma da wani irin gida-gida irin na masu ɗaga ƙarfen nan. Ya kasance mai hannaye masu tsayi da kauri. Damatsen nan hannayensa tamkar na ɗan dambe wanda baka gane hakan sai ya saka irin rigunan nan na gudu. Irin yadda ya ƙware wajen sarrafa doki haka ya kasance tamkar doki a kowane fanni. Sam ba shi da wasa ko laso-laso. Fuskarsa ɗauke take da gira mai yawa wacce har ta kusan haɗewa da ‘yar uwarta baƙa siɗik. Idanuwansa kuwa manya ne ba fici-fici ba, masu ɗauke da gashin ido mai yawa baƙi siɗik, sannan suna ɗauke da kwalli mai ruwan maroon mai duhu wanda yake ƙyalƙyali ko a cikin duhu ne. Hancinsa yana da ɗan girma sannan yana da ƙaran hanci mai tsayi. Leɓunansa masu faɗi ne kaɗan sannan pink colour ne ya sanya yana da su ga taushin tsiya. Yana da cikar gashi irin na Larabawa domin ya ɗauko gashin Ami ne wanda yake yawan aske sa, sai dai duk da haka ya ajiye kyakkyawan sajen da ya je masa har wajen haɓarsa ta fitar da son gemun da yake ɗan ragewa yana gyara sa yana ƙara hawa fuskar ya sa ɗas da shi ga baƙi ga ƙyalƙyali. Cinyoyinsa suna da tsayi da wani irin tauri irin na wanda ya saba wa jikinsa da sport.
Sannan kaurinsa masu kauri ne da tauri, su ma a riƙe suke a jikinsa. Yana da manyan tafin ƙafafuwa irin na manyan mutanen nan na da, duk da ba su da tuwo sosai. Cike da ƙasaita ya ringa takowa, ya yi taku uku ya kasance tsaye ƙiƙam a gabanta. Hakan ya saka ta zama wata ‘yar fir da ita, tamkar wacce zai yi kujera da ita. Ƙirjinsa ta ɗan ƙurawa ido kafin ta ɗan matsa kusancinsa, ta ɗago da kanta tana kallonsa da ɗan mamaki ta ce, "Ƙanshin turaren nan, a ina ka samo shi?" Idanuwansa ya lumshe ainun a kanta, ƙasan zuciyarsa yana furta, "Lalle na yarda baki da kunya ko ɗaya yarinyar nan." Muryarsa da ta ɗan fara kausasa ya buɗa ya ce, "Kin san shi ne?" Fuskar tasa ta ɗan ƙurawa ido kafin ta cire dubanta daga kansa, ta mayar gefe tana mai sakin ajiyar zuciya da bata san dalili ba, sannan ta ringa ɗan girgiza kanta. Fitowar dogarin da ke tare da ita, baban ya saka shi cije leɓensa na ƙasa. Yana son ƙara kawar da fuskarsa irin na ɗazu don kar a je ya gane shi, a hankali ya furta, "Na yayana ne, na ɗan fesa ne, turaren ne na burge ni." Ɗan murmushi ta ce bata ce komai ba. Ƙaramar wayar da ke aljihunsa ya ciro ya miƙa mata yana kallon ta ya ce, "Tunda yau kin aminta da abotakata, saka min lambar ki." Wayar ta kai dubanta sama, wata iriyar waya ce ‘yar ƙarama mai sulɓi, sannan fara ce ƙal kamar hannu bai taɓa taɓa ta ba, balle a yi tunanin ana ajiye ta a wani waje. Tabbas mutumin nan yana da tsafta, yana ƙanshi, uwa uba sauƙin kansa ya saka i lalle za ta iya zumunci da shi. Ƙwarai ta ji daɗin da ba soyayya ya nuna mata zai yi da ita ba, domin kuwa a tsarin rayuwarta farin mutum baya cikin tsarin namijin da za ta iya soyayya da shi ko na sakan ɗaya ne. Kuma kai dubanta ta kansa, mutumin nan na tare da wani irin kwarjini, girmansa ya bata mamaki irin yadda farinsa kuwa yake har ya zarce matan nan masu ƙarin mai akan nasu. Wayar ta amsa ta saka lambar ta, wace idan an kiraye ta ana samun ta kowane irin time. Kafin ta miƙa masa ta juya tana ɗaga masa hannu. Daga inda yake tsaye bi ta da kallo, inda dogarin ya koma da gudu ya buɗe mata wajen zama, ta shiga ta zauna. Wani uban tsaki ya ja yana yin kwafa, ya koma ya zauna da wayar a hannunsa wadda ta saka lambar ta. Ni Shahid, ni ne yaro. Sam halitta ta ce bata yi mata ba. Wani murmushi ya saki yana ɗan ƙara cije leɓen nasa na ƙasa cike da takaicin abin da ta faɗa. Haka kawai ya ji yana jin haushin kalamanta. Kansa ya ɗan ƙara girgizawa yana miƙewa ɗan ƙarasawa ya huta a ransa. A ransa kuwa faɗi yake, sannu sannu ba ta hana zuwa yarinya. Abin da na yi niyya a kanki sai na cimma burina mara kunya. Sun haɗe a falo sun yi hira kamar yadda suka saba. Amina tare da su tana jera tana ƙara hankalcewa da yanayinsu baki ɗaya. Sai Ummu da ta wani da ita tana ta ƙoƙarin ganin ta fitarwa da yarinyar abin da garanta. Ba laifi ta ɗan ƙara shaƙuwa kan yawan ta ɗan ƙara sakewa kan yawan shiru da kukan da ta ɗauka na kwana 2. Da sassafe wajen ƙarfe 9, Najiba ce tsugunne kusa da ƙafar Ammi. Bayan sun ƙara gaisawa cikin ƙara sadda kanta ta ce, "Ammi, dama saman maganar tsayar da mutanen da aka ce ɗin nan ne. Akwai mutane biyu da muke tare da su nake son a roƙar min alfarmar su fara zuwa a cikinsu, sai a ware guda insha Allahu." Da sauri ta dube ta da wani yanayi mai cike da rashin jin daɗi. Saurayi zance kenan, tana da wanda take so ko me? A hankali ta ce, "Najiba, kina da wanda kike so ne a cikin su?" Najiba ta ƙara sadda kanta, irin kana jin kunyar nan ba za ka iya yin magana ba. Hakan ya ƙara sanyaya gwiwoyin Ammi ɗin. Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Ki ba su dama." Ƙarasar da kanta ta yi, ta yi godiya kafin ta miƙe daga ita sai rigar baccin da ke jikinta wacce ta kafe a jikinta. Rigar ba ta da shara-shara, sai dai kasancewarta blue sai ta lafe a jikinta ta yi mata ɗas ta fitar da tsarin halittarta. Da kallon Ami ta bi ta har ta shige ɗakinsu don zuwa ta shirya ta fita wajen aikinta kafin take sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Shin da wa za ta iya yin irin maganar nan wanda zai bata kyakkyawar shawarar da mutane ba za su ga ta yi son rai ba? Da wa za ta zanta wanda zai dubi lamarin da duba irin na fahimta, ba zai bi bayan ɗayan biyu ba, ya bata shawarar da ta dace? Tabbas ba za ta iya tauye yarinyar kai tsaye haka ba. Waye wanda zai bata hanyar da za ta bi cikin ruwan sanyi ta samu cikar burinta? Ya mama ta ce ku shige da ɗaka, tana da kyakkyawar shawara Ammi. A yau da ta tashi sai ta yi shiga cikin wani wando na jeans irin wanda ke ɗame kafar nan daga can ƙasa, sannan ta saka riga ruwan pink colour mai dogon hannu da botura daga gaba. Da ta zo ɓalla boturan sai ta bar ɗaya bata ɓalle su dukansu ba, sannan ta caje gashinta da kyau ta ɗaure shi a tsakiyar kanta. Turare ta bulbula wa jikinta kafin ta ɗauko wata abaya baƙa siɗik wacce sam bata da sirri domin tamkar sange haka take. Ita dai an saka ta ne don kar a ce ma ba a saka abin rufa ba. Ta ɗora abinta.
Ta ɗora abin kan saman tarin gashinta mai tsayi da baƙi. Kusa da Umma ta je ta rage tsayinta, ta manna mata kiss a kumatunta, sannan ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi kimanin jaka 50 ta miƙa mata, tana kallon ta ce, "Ki rage fara'a yayar Najiba, hakan kuma na saka ni aiki da rashin kuzari." Da murna da kuma mamakin yau ta bata kuɗi daga tambayar ta, ta ɗauki kuɗin tana kallon ta. Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Yau ni ce yayar taki? Kin yarda kenan." Najiba ta yi dariya har fararen haƙoranta suka bayyana ta ce, "Idan har za ki saki ranki, idan har za ki daina tunani, kina ɗora wa kanki abubuwa, zan yi ta kiranki antina, na rantse kuwa." Murmushi Umma Kulsum ta yi tana saka kuɗin cikin jakarta, ta miƙe ita ma ta ɗauko hijab ɗinta dogo ta saka ta ce, "Mu je, ni ma yau zan yi aikin." Ai kuwa da murna Najiba ta kama hannunta suka fito. Takalmi ta saka mai ruwan pink, sai jakarta ita ma 'yar ƙarama pink mai kyan gaske suka jero. Sallama suka yi wa Ammi da ke zaune tana neman wayar maman Najiba, ta kasa samu suka fito. A yau masu tsaron sun kasance har mutum huɗu, hakan ya baiwa Najiba dariya ainun. Mota biyu suka fito da ita dole, motar Najiba da motar Umma Kulsum har zuwa shago. Ta yi wa mutane kwalliya sosai, Ummu na taya ta. Hakan ya saka ta saki ranta har tana ta murmushi, inda kira ya wuni shigowa a wayarta amma ta ƙi ɗauka, domin Najiba ta tare ta ta hana ta, ta ce tabbas ba zai samu lamarin da sauƙi ba. Sai bayan magariba suka zauna inda suka samu indomi da ƙwai da kifin gwangwani suka gwangwaje. Miƙewa Najiba ta yi ta ɗauko musu wata gora, ta ɗauki kofi ta cika wa Ummu ta miƙo mata ita.